لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka biyo baya suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahli sunnati wal jama'a. Muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da dugadugan mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu kan fahimtar aqidan sunna.
Amin. Amin.
Mutuwa ta kai Allah ka kashe mu ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wadda a cikin ganin damansa da ikonsa ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wanga dare mai albarka, don mu gabatar da karatu kan alkitabu was sunna, wanda yake kan murya kenan na Darul Hadith. Darul Hadith, muna roƙon Ubangiji Allah ikhlasi, Allah ka ba mu cikakken ikhlasi.
Amin.
Ubangiji Allah ka tabbatar da mu kan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi manzo Allah kenan da Allah ke muna bayaninsa, domin zamani ya kawo yanzu wanda ake fama a ci mutuncinsa shi da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma abin bai da ban mamaki, domin manzo Allah tun ranar da ya ce ikra, ranar ci mutuncinsa ya fara tun wannan rana. Shi yasa da aka fara cin mutuncin manzo Allah, ana masa izgili, yana huskantar ƙalubale, sai Allah ya ce masa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musu Allah inna kafainaka almustahzi'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai inda kuma Allah ya gaya masa balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Akwai inda Ubangiji Allah ya ce wannan ya gaya muna mu, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. To wannan duka ayoyi ne da ke tabbatar da kariyar Allah akan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah in baka gane waje ka tambaya na Abu Lahab yake, wanda ya ce da manzo Allah alihaza jama'atana tabban laka ya Muhammad, ina yake? In baka sani ba, ina Abu Jahal, ina Umayya, ina su Ubay ibn Khalaf, kai ina Abdullahi Ubay ibn Salul, ina suke? Dukkanin su baki ɗaya bayan Allah, sai da Ubangiji Allah ya bar manzo Allah ya ga ƙarshen su.
Allahu akbar.
To shi yasa wanga wani karatu ne na musamman da za mu zo, wato karatu ne da ke zuwa gare mu, domin a rayuwar mu gaba ɗaya kana kasancewa lamarin manzo Allah bai dame mu ba, wanda yake actions mu ke gwada haka nan. Sannan akwai wanda ya taba manzo Allah muke magana, akwai wanda ya taba manzo Allah shi mu kama mu gani ba. Mun gane ai ba shi wa'anga su Abraham Moshenga da kuma Macron ga, ai ba su ne wanda suka fara taba manzo Allah ba.
Ina. Na'am.
Akwai wani cikin ababu ya ce waliyai sun fi manzanni.
Na'am.
Cikin ababu wani ya faɗi ko nan ga Kano, wani ya ce wurin maulidin Shehu Ibrahim da manzo Allah zai tako yanzu an tattake shi.
Ina. Na'am.
Kun ji yan dariƙa su yi magana shirun, amma su Abraham Moshe su aka rena.
Sam. Na'am.
Shi yasa mun zo mu gama duka baki ɗaya. Sannan akwai wanda kuma cikin Ghana ga ya ce manzon Allah sallah nawa yayi?
Ina.
Shi tun yana cikin cikin mahaifiyarsa ake sallah da shi. Manzo Allah mutane nawa ya shiryar? Mun koma da ku bayan mu gama packaging duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
In bai maka ba, yi swimming cikin gotan kofan gidanku. Duka za mu gama. Ba shi kadai mu saya kan shi ba. Mu siyawa kan Abraham Moshe, ba mu siyawa kan Macron. Za mu zo ne kan irin maganganun banzan da sufaye da waɗansu 'yan darika suke yi kan manzo Allah. Za mu gama duka ne, sannan mu doko ayoyin mu sauka musu.
Allahu Akbar.
Mu sauke musu wannan ayoyin. Tama yanzu karatun da nake son yi cikin wanga lokacin shine, wata ina lura da wani abu da ke faruwa cikin wanga lokaci. Nasiha nake so yi ma kaina, sannan kuma yi ma al'umma duka nasiha, musamman mutanen Ghana.
Na'am.
Kaga mutumin Ghana bai san tashi hankali ba. Mutumin Ghana, abin da ake ce ma tashi hankali, dan Ghana bai san shi ba. In na ce bai san shi ba, bai san mutuncin zaman lafiya ba. Dan Ghana bai sani ba. Aminci da kwanciyar hankali da dan Ghana ke ciki bai san darajarsa ba.
Na'am.
Sannan kuma bayan Allah, ba wanda ya san mutuncin zaman lafiya kamar wanda ya taba shiga cikin tashin hankali. Wanda suka shiga cikin bala'i da tashin hankali su suke sanin darajar ƙasar Ghana. Ana ta Ghana, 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 dan Ghana kana daga kafadan nan, ni'ima Allah ya maka. Allah ya muna ni'imomi daban-daban. Yana daga cikin manya-manyan ni'imomin da Allah ya muna. Bayan Ubangiji Allah ya halicce mu ya kawo mu duniya, manya-manyan ni'imomi, don Allah ya muna ni'imomi daban-daban. A same ka ga kanan dan adam ka zo duniya kurun kana wuce, babban ni'ima ne. Ga kunninka, ga hancinka, ga baki, wannan na kawo misalan kullum. Wallahi duwawunka ma da kake zama da shi babban ni'ima ne. Akwai bai iya zama. Ga baki kana magana ni'ima ne. Ga kunni kana ji da shi. Waɗansu kuramu ne, waɗansu kuramu ne, waɗansu bebaye ne. Ga baki ga kunni amma ba su, wani bai ji bai magana. Wani idon shi ya fi naka kyau amma bai gani, amma kai kana gani. To ga shi nan wanga duka yana daga cikin ni'imomin da Ubangiji Allah muna. Yana daga cikin manya-manyan ni'iman da Allah muna, ni'iman zaman lafiya da aminci. Za ka fita gidanka, yanzu haka mun fito tun daga Aboabo kenan. Za mu zo Tafo hankali mu kwance muna fira. Ba mu tunanin ma wani abu ya faru. In an gaya mana hankali kwance, je ka bincika waɗanda suka shiga cikin tashin hankali, su gwada maka darajar tafiya minti 1 komai bai same ka ba. Darajar tafiya ba minti nawa ka, 20 ko? Je ka gani, akwai wanda yanzu haka yana addu'a ya samu ya yi tafiya 1 minute cikin kwanciyar hankali ba shi. Amma don zabe kadan da za a yi, sai ka ga mutane cikin Asawase, mutane cikin Ashanti Region, mutane cikin unguwannin Accra, mutum na fitowa an gani, an yi bala'i, an yi kaza. Kai ka san bala'i? Ka san tashin hankali kuwa? In gwamnati mu, in wanda mu muke so bai ci ba, an raba Ghana biyu. In an raba Ghana biyu, na kai kake? Wallahi akwai wanda yanzu haka da sun ji bala'i na zuwa, da su da matansu duka sun wuce.
Na'am.
Akwai su. Wasu suna cikin gwamnati, wasu ba suna cikin gwamnati ba, Allah ya rufa musu asiri, suna da passport, visa na ciki, sun tashi. Ko ba haka ba? Akwai waɗansu kuma suna nan, akwai mutane da yawa. Yanzu haka da an ji wani hayaniya, ya kwashe nashi da nashi ya wuce. Wani bi kai da kake cewa an raba gari biyun nan, ko Accra baka da kuɗin zuwa. Kai ba Accra ba, Ejisu nan baka da kuɗin motar da ka ta Ejisu. In an ce eje Ejisu, tafiya za ka yi. Wani ma ko a daidaita sahu bai da kuɗin shi. An raba wuri, an raba biyu, an yi tashin hankali in ba mu ci ba. Shi yasa bai Allah, ba mu san darajar zaman lafiya ba. Shi yasa irin wanga babatun ke fita bakin mu. Gabanin mu shiga cikin nasihan gaba ɗaya, mu san menene zaman lafiya da darajar zaman lafiya. Irin wanga babatu da wasu ke yi kan Facebook ko a ga samari sun taru, ya kamata National Security da BNI ana daddaukan irin wanga video ga baki da ya a fara prosecute. In ba haka ba, in aka ƙyale, in aka ƙyale. Don haka ne ma, je Southern Sudan, Southern Sudan. Da rigima ya tashi cikin Southern Sudan, irin batun political abin ga zan kawo miki misalai. Da rigima ya tashi cikin Southern Sudan, domin kaga wani, they don't read, bai karantawa, bai san abin da ke tafiya ba. Shi yasa zan zo maka da makwabtanka cikin Africa abin da ya same su. Southern Sudan, ya ku bayin Allah, da rigima ya tashi, mutane 2 million suka mutu. Mutane 2 million.
Wanda yake Sudanese Arab, Larabawan Sudanese da suka kai ma bakaken na hari, mutane 2 million aka zub da rayukansu. Southern Sudan. Mu komo nan ga daga Congo. Congo da rigima ya tashi, mutane 5.5 million suka mutu. Congo. Irin rigima da kake cewa an raba gari, Congo mutane 5.5 million suka mutu. Sannan bayan Allah mu je Uganda. Uganda, Uganda, Idi Amin of Uganda. Lokacin Idi Amin mutane 300,000 ya kashe kan batun siyasan ga. Sa'an nan da shi Idi Amin ya sauka, wato na'ibi Idi Amin Milton ya zo, Milton Obote, da shi ya zo shi ma ya kashe 500,000. Shi yasa da Idi Amin da shugabansa sun kashe mutane 800,000. Daga Uganda kenan. Uganda 1970, 1970 daga ya sunan shi Rwanda, 1970 Rwanda da Burundi. Hutu, akwai wasu kabila da ake kiransu Hutu, akwai kabila da ake kiransu Tutsi. Tutsi ga sun kashe Hutu 150,000. She bayan shekara 20 rigimar ya kuma tashi, irin mun raba ba mu yaddan nan. Ashe da wayannan sun kashe 150,000. Tutsi kenan suka kashe Hutu 150,000. Bayan shekara 20 Hutu na tanadi, su ma da za su zo su yi ramuwa suka kashe mutane 1 million cikin Tutsi daga Rwanda. Shi yasa Rwanda sun san da Rwanda da Paul Kagame of Rwanda, je ka tambaye shi, je ka tambaye mutane Rwanda, sun gaya maka abin da ake kira zaman lafiya. Ka samu Asawase, kana zuwa kana komowa, ka sheka da gudu a je a komo, hankali kwance. Babban ni'ima Allah ya maka, babban ni'ima ne Allah ya muna. Sannan bayan Allah muna wanga bayanin ga Liberian Civil War da ya tashi, da rigima ya tashi daga Liberia 1989 kenan zuwa 1997, mutane da suka mutu 250,000 daga Liberia. Civil War Liberia. Suka ta shekawa da gudu, suka bar garinsu, suka bar gidajensu. Wani da matan shi, ina jin shi kiyama da su gamu. Wani da yaran shi, shi kiyama. Wani da duba ya kare, wani da gidansa da duk abin da Allah ya bashi, shi kiyama ya kare. Suka zo nan suka zama refugees cikin ƙasashen Afirka. Liberia nan kenan. Je kusa kusa, the Battle of Biafra daga Nigeria ya fara July 6, 1967 zuwa 15 January 1970. Biafra suka ce ba su yadda ba, su sun balle. Kwamandodin Najeriya suka ce karya kuke yi, ba ku ballewa, ba ku zuwa ko ina. Aka gwabza kwamandodi da kwamandodi. Ga su Hassan Katsina, su Muhammad Shuwa, Benjamin Adekunle, da su Theophilus, da su Yakubu Gowon, Murtala Muhammad, Olusegun Obasanjo, General Muhammadu Buhari, sa'annan kuma da General Babangida, da one and only Sani Abacha. Kwamandodi kenan na ya sunan shi Nigerian Army kenan. Sannan ga 'yan iska da babbu, Allah tsine musu.
Amin.
Su Ojukwu, ta ɓangaren Ojukwu kenan. Ga su Philip Effiong shi, sannan kuma ga ya sunan shi Albert Okonkwo, da kuma ya sunan shi Victor Banjo, da wannan Timothy. Wannan ɗan iskan kenan su ke ta cewa ba mu yadda, suka shigar da su aka gwabza. Sojojin da suka mutu zuwa 45,000 zuwa 100,000 sojoji kenan. Amma mutanen Biafra wanda suke cewa ba mu yadda za su yi rigima da gwamnati, kamar yadda zo kake cewa ba mu yadda, mutane 2 million suka mutu. Da aka yi nazarin 2 million da suka mutu ta ɓangaren Biafra nan, ba an halbe su ba ne, yunwa kawai, yunwa. Domin ai blockade ne, abinci bai shiga, abinci bai fita, ruwa bai shiga, ruwa bai fita. Mutane 2 million. Bayan mutane 2 million nan, wanda yaki ya displace su kurum, ba su da wurin kwana, daga 2 million zuwa 4.5 million. Je ka tambaya. Wanda suke gaba kan wanga shegantaka, da suka sheka da gudu she England. Da suka sheka da gudu she England. Refugees, in an ce refugee, wanda ya rasa gidansa. Mun gane ko? Allah ya kiyaye. Asawase ba shi nan, Aboabo ba shi, Yelwa ba shi, ya kare. Refugee kana gudu kana yawo. Yanzu da ka je ko Benin za su karɓe ka, ko Togo ko wane ne. Refugee mutane ɗaya ɗaya 500 zuwa 3 million. Haka wasu suka zo Ghana, wasu suka bi, wasu suka bi, wasu suka bi, haka aka ta yi. Aka ta abin ga. Shekaran jiya Ivory Coast. Ivory Coast. Laurent Gbagbo Da shi da Alassane Ouattara da kuma sojojin Faransa suka, ai wama Ivory Coast minkum bi ba'id. Shi kana cewa ba mu yadda, ba mu yadda. In ai election ko kaga alaman za a cuce ka, ba komai ba ne, ba laifi ba ne, ana cutar election, ana magudi ko? Don bayan da aka ce magudi ce me, wai me, ori me, wai me magudi aka ce ai. Oh, kini magudi. Eh, kini ni magudi. Ana magudi. Ka gane ko? Amma an ba mu solution. Ya suna former, ya sunan shi? Former abin ga election abin ga na EC boss nan. Afari-Gyan ya ce, go to court. Ko dai? Go to court. Batun ma bai da bai taso ba. Batun ku taso ku fito ranar Lahad, ranar Asabar, cikin dare, dai bai taso ba. Na rantse maka da Allah, wanda kake rigima kan sunna, they don't worth it. Billahi azim. Kun je kuna rigima kan wa'annan, gashi an zagi manzo Allah, me kai? Me kai? Kaga munafunci fili fili.
Na'am.
Munafunci fili fili. Kuna kan FM, kuna ta rigima, an zagi manzo Allah shiru. Ana zagin shi ma shiru, don kuna gani wanda suke zagin shi nan, wai mu ba mu gane ba. To abin da muke son mu gane ne, batun zaman lafiya babban ni'ima ne. Shi yasa Annabi Ibrahim, bayan da Ubangiji Allah ya ce masa ya ɗauki iyalansa ya kawo kasan Makka, ya kawo matarsa ya ajiye. Bayan da ya ajiye ta, kaji abin da ya roka musu, don ya san wurin da ya zama gari, ya san wurin da ya zama wani wato empire. Kaji addu'an da yi. Rabbi ij'al hadha, Rabbi ij'al hadha baladan amina. Rabbi ij'al hadha, ai bi ma'ana ij'al hadha, bi ma'ana Makka kenan, wani suka ce haram. Yace Allah, wurin da na bar iyalina, ka bar wurin ne ya kasance baladan, gari ne, aminan, amintattu, ba su tsoron komi, ka fidda musu tsoro, za amnin wa aman. Farko abin da ya roki musu kenan. Kaga da ya roki musu arziki, ya roki arziki, amma yaushe? Aminan, sai ce me? Ij'al hadha baladan aminan. Sannan ce me? Warzuq ahla. Saboda duk abin da Allah zai baka na arziki, na ci, na wurin kwana, in ba kwanci hankali, aikin banza ne.
Na'am.
In ba aminci, kana da kuɗi, ba aminci. Kana da wurin kwana, ba aminci. Don Allah, kana kwance cikin gidanka ba kwanci, kana kwance cikin gidanka, she kan titin ƙofar gidanku ana buga bindiga. Je ka tambaye in New York su gaya maka. Mutum na iya, malam, ka ji yan akatanga suka fara halbe-halben bindigogi, salati ake yi. Wallahi, akwai wani hanya daga Atlanta, Roswell Road. Mun taɓa fito masallaci muna zuwa, malam. Gaba ɗaya polisai da 'yan akatanga, in na ce akatanga, bakake American sun nan, aka fara halbe-halbe. In ba Allah ya kiyaye ba, kana cikin motarka, albaru zai kama ka. Shi yasa Annabi Ibrahim ya roki kwanciya hankali, ya roki zaman lafiya da aminci. Shi yasa da Ubangiji Allah zai siffata kansa ma cikin Alkur'ani ya ce, "Huwallahu alladhi la ilaha illa hu," sai ce me? Al-Malikul Quddusul Mu'min. Maluma suka ce al-mu'minin nan ushtuqqa min ma'aniha al-aman.
Allah.
Yace al-mu'min mai amintar da kai, ya bar ka samu kwanciyar hankali da aminci. Ba ni'ima, ba ni'iman duniyan ga da ya kai aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa da zaman lafiya. Ba shi.
Sam.
Ba mu yadda kai da wa. Mun raba gari biyu. In ka raba garin biyu, ina za ka kwanta? Kana ji in kana cewa ba mu yadda nan, wani ko zai ƙyale ne.
Sam.
Kana ji ba mu yadda, wani zai ƙyale ne. Za ku kaure ne. In kuka kaure, ba kwashewa lafiya. Imma iyalanka su mutu ko iyalansa su mutu, ko iyalanka su kwan babu, iyalansa su kwan babu, ko kai da iyalanka duka a kwan babu. 'Yan siyasa su hau plane su koma ƙasashen waje, su je su zauna wurin nan wo, a ta zuwa ana, sannan in suka, don in aka tashi hankali ya taso, Allah ya kiyaye. Bari in kawo muku shiryan ku gane. In tashi hankali ya shigo cikin Asawase, ko ya shigo cikin Kumasi, ko ya shigo cikin Ghana, su Akufo-Addo, su John Mahama, su Mubarak MP, su Alidu, su wa, duka za su tafi ne su koma bayan gari. Dukansu akwai wanda za su je England, akwai wanda za su je Faransa, she mu a bar mu da yan United Nation. Suna zuwa suna ba mu abinci, ana nan muna bugun juna. She garin ya kwanta, su suna wurin nan ko suna magana kan, ya sunan shi, suna magana kan media, ana musu interview da komai, suna kwakwance hotel.
She an yi rigima an kare, mun ci uban juna, mun kakkashe juna mun kare. Sannan in an aka yi har zaman lafiya ya komo, sannan kuma su komo kuma wanda aka zo aka iske su ba su mutu ba, sha ci gaba da jagoranci su kuma.
Wayyo.
Waye cutu? Su da kansu sun san gaskiya nake faɗi. Da rigima ya tashi Syria, shugabannin da suka shiga ga aka tashi, rigima ya tashi ba sun je Turkey ba ne. Suna Turkey nan kuma mutane suna mutuwa daga Syria fa. Mutane da suka mutu cikin Arab Spring nan, mu da ai mu duka mu yi wannan magana. Eh, ai ta waye, ai kaza, amma mutane 180,000 suka mutu. Shugabannin Arab Spring nan duka suna ƙasashen waje ne, kowa ya koma ƙasashen waje. Daga cikin wayanda suka bar Syria sun je sun zauna daga Turkey ne, suna kwance cikin five star hotel. Kowane meeting suna da kusan wurin allowance na wurin $5,000 ko $10,000. Mutane suna mutuwa. Mutane suna mutuwa. Yasa zaman lafiya na da muhimmanci. In baka sani ba, ita kallo, duba makwabtanka, ka gane Allah ya muna ni'ima. Kana jin ba don zaman lafiya mun zo mu zauna nan?
Sam.
In ba don kwanciyar hankali da aminci ba mun yi sallah?
Sam.
Haka shiga kasuwan Kumashi. Duba, ka zo ka yi kewan kasuwan Kumashi, ka tuna da sayan tos kasuwan Kumashi kurun ka yi kuka. Ka iya ka bar gidanka ko kan tudu kurun ka fito ka sai tomatoes ka koma. Wallahi babban ni'ima ne.
Allahu Akbar.
Babban ni'ima ne. Kaka cire muryanka sam saboda wayannan. Nan na gaya muku, ai MPs mu da ministoci mu suna da wurin kwana. Ko?
Na'am.
Suna da gidaje masu kyau sun giggina. Ka taba ganin wanda ya kira ya cikin gidan shi na da kake bin shi ya baka flat ka kwanta ciki?
Sam.
Bai ma hayawa ya baka. Domin bai son a zo wurin karɓan kuɗi yana kallon ka, kana kallon shi. Bai son wannan. Shi yasa malam barin gaya maka, yi addu'a. Wan ƙasar Allah ne, wanda suke neman shugabanci, shugabanci kuma shugabancin na Allah ne.
Na'am.
Wanda Allah ya ga dama ya bashi shugabanci. Ana iya wanda kake son bala'i ne kanka. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, ko kuma wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Allahu Akbar.
Ku so abu babban sharri ne gare ku, ku ki abu ya zama muku babban alkhairi. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Roki Allah, roki Allah kawai ya zaban muna wanda in ya zo zai zama maka alkhairi. Ana iya opposition nan zuwan su kai arzikinka kenan.
Sosai.
Ana iya government nan ko kuma wanda kai kake son nan da sun zo kai ka kare naka. Kan min mutane wanda yake bayan wanda suke son sun zo ya zama tashin hankali. Ba ga wayan na ballewa su je nan ba.
Allah.
Ya kai me yake faruwa? Bukata bai biya ba. Wato daga nan Allah ya bar ka gane inda ka je kan dora ka dogara, ka je kake ganin an taimaka maka nan, ba su ba ne lamarin, shi Allah shi yake yi. Da ka dogara kansu shi bar suka disappointing ka. Don Allah ce wa ala Allah falyatawakkalil, wani wuri falyatawakkalil mu'minun. Ce sa nemi zaman lafiya. Roki Allah mu samu aminci cikin kasanmu. Da safe ka je kasuwan Kumashi, ko da trouser biyu za ka dinka, ko da zigzag, ko phonics, ko ka je ka sayar da kayan sayarwanka, a yi ciniki a komo, ka zo kana ba iyalanka kuɗin abinci, ana zuwa na komowa. Babban ni'ima ne gare ka. Baka sanin darajar ga shi wani bala'i ya sauko. Ka tuna da movement ka da kake yi, ka yi kuka ka ce Allah ka yafe mini. Ban son wannan ranan ya kai. Ba Allah kaka samu ga wannan ranan.
Amin.
Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi ij'al hadha, wani cikin surat Ibrahim ya ce, Rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Nan ga ya ce, Rabbi ij'al hadha baladan amina. Yanzu Allah, ina so in zaka mai da shi gari ko wani ƙasa, ka bari ya zama gari ne amintaccen gari. Sannan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Duk 'ya'yan itace ka azurta su. Ka azurta dangin wannan. Kaga shan da ya roki musu zaman lafiya, sannan yayi wannan. Mutanen Makka, Lokacin da suke ganin cewa kaman, lokacin da suke ganin bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama problem, me Allah ya ce? Awalam numakkin lahum haraman amina? Awalam numakkin lahum haraman amina? Shin musu Allah ba mu numakkin lahum, ba mu tabbatar muku ba, ba mu mallaka muku ba, muka bari ya kasance harama, wurin hurumi ne, amina, ga aminci. Mutane na cikin problem, amma ko mutane Makka kuna cikin kwanciyar hankali. Shi yasa in kaga Allah yayi gori da abu, abin na da babban daraja. Allah ya ce yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqa. Yace min ladunna, ana jajjawo muku duk inda 'ya'yan itace da abubuwa suke, duka ana zuwa, ana jajjawo, yana zuwa gare ku. Allah ya ce rizqan min ladunna, arziki daga gare musu Allah. Amma walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Kaga la ya'lamun ga duk wanda ke zaune bai san tashin hankali ba, bai san darajar zaman lafiya ba. Ai ga Malam Ishaq, shekaran jiya ya fito Najeriya ya zo. Da za mu ba shi dama ya gaya muku tashin hankalin da ke ciki ba kyau. An fara. Wanda ta yi ba ta sa abaya ba ne, ba ta sa hijabi ba ne. Tana EndSARS. Yanzu su ake kashewa? Musulmai. Har ma yanzu na ji ana ba da sanarwa, ana cewa irin su state kamar Igbo State, su Abia, wane ne, duk musulmi kar ka fita ka je kasuwa. Lafiya, ana tanadin kashe mutane. Shi sa ka san farawan shi, ka san ƙarshen shi ba. Shi sa batun ba mu yadda mun raba Asawase biyu, ba raba ko ina, ba raba ko ina. Za mu gaya da gwamnati ne irin masu wannan maganganun nan, kar a bar shi abin ya faru, a kama shi a kulle shi, in an gama siyasa a fito da shi.
Allahu Akbar.
Asawase ya fi karfinka. Kuma ya fi karfinka. Ghana ya fi karfinka. Kasan Allah ne. Abinda Allah ke nema ga kasan shi shine me? Shine a zaman lafiya. Ka ji ni'iman zaman lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wataala lokacin da duba alkawarin da ya muminai, alkawari, duba alkawarin da Allah ya ma muminai. Ubangiji Allah na gaya muna, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah yayi alkawari da waɗanda suka yi imani cikin ku, mutanen manzo Allah. Domin ana cikin damuwa tunda manzo Allah ya zo wurin over 13 years na ba kwanciyar hankali. Ba ka iya ka fito, ko da in ka fito cikin Makka kana yawo, inda kai musulmi ne, ka kama kallon show ɗinka kenan. Insha Allah ya ce to Annabi Muhammad, ga alkawari na ka gaya musu, wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, la yastakhlifannahum fil ard, la yastakhlifannahum ay la yaj'alannahum, zai sanya su su kasance mayau, zai tafiyar da wa'insu ya tabbatar da su, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yanda yayi ma wa'insu gabaninsu. Shi Ubangiji Allah ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, sannan zai tabbatar musu da addini da shi ya yadda ya zabi wannan addinin nan gare su. Daga cikin abin da Allah ya ce zai musu, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ce wala yubaddilannahum, ya ce ka gaya musu zan musanya musu min ba'di khawfihim, bayan suna cikin tsoro da tashin hankali, zan musanya musu da zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali. Bai ce zai ba su arziki ba. Domin kaga Bature na cewa when there is life, there is hope. Wato when there is life na ma'anar shi in akwai kwanciyar hankali, akwai nasuwa, akwai abin da ba ka yi. Ba abin da ba ka yi. Shi Allah ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Zan musanya musu bayan tashin hankalinsu. Akwai ranar da sahabin manzo Allah ya ce, manzo Allah, ga mu nan cikin damuwa, ga mu cikin tashin hankali, ba kwanciyar hankali, Makka problem, mun zo Madina kuma muna nan problem. Manzo Allah ya ce samu hankuri, zamani ya kai ka zauna cikin mutane ba takobi jikinka.
Allahu Akbar.
Domin over 23 years nan duka takobi na jikinsu ko ina suke. Ana zaman ko ta kwana. Hausan kenan yi. Ko ta kwana. Komi na iya faruwa. Shan yanzu don Allah cikin wa ke riƙa takobi?
Sam.
Ashe rashin riƙa takobi mun nan alkawari kenan wanda Allah ya yi ma muminai, ya yi ma musulmai, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Ku tambaya mana, ethnic groups da suka migrate suka shigo kasan Ghana ya yake? Rigima ake yi, tashin hankali ake yi. In ba don Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya ba, da wallahi Na gama wallahi, kaga na rantse da Allah. Kana cikin Kumasi kana daga kafada. Da kan gobe da safe an rusa ku, wayansu daban sun shigo. Domin da zaman da ake yi da shi ne. Zaman da ake yi da shi ne gabanin colonialism ga ya zo, 'yan England su zo. Kuna wuri ne da wasu sun zo sun fi ƙarfin ku, shi su rusa mazajen, su kwashe matan, su mai da garin nasu. Eh, haka ke yi. Duk waɗanda ba ka ga Farfarawa na can Upper East ba, fada suka yi sannan suka zauna wurin. Ba ga Dagombawa suna Northern Region ba, kakanni su sai fada ne sannan suka zauna wurin. Ashanti Region su Obiri Yeboah, su Osei Tutu, shan da aka zub da jini Komfo Anokye, aka yi rigima sannan aka zauna. Je ka duba wurin Ho nan. Ga su ya sunan shi yan Sunyani, wane ne Gonjawa, Gonjawa na cewa they are group of fighters. Amma duka Ubangiji Allah ya bari yanzu ba fadan, an zama region region ana, amma da kowane bariya akwai security. Amma yanzu na yake? Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. She kai yanzu wani shugabancin da ma baka samun komi ciki. Da wani ya samu MP, kai me ka samu cikin rayuwanka? Dan Allah zan tambaye ku, MP da wani ya samu, me ka samu cikin rayuwanka? She dogon turanci. Suna magana ma ba mu ganewa. Wallahi, dogon turanci, ka ji in ba sabon zalunci ba, in ba zalunci kasa ba, sai a zo a zauna parliament. Population kasan Ghana over 80%, 80% mu, na yance 80% ba su jin turanci. Amma turanci ake muna. Ba zalunci ba ne. Don kaku waye da abin da ke ciki. Over 80% ba jin turanci. Wanda suke jin turancin nan su ne da minority kasan. Amma shi gwamnati ya yi ne, ya yi turanci, MP ya yi turanci, minister ya yi turanci, su ta kawo wani economic terms, suna kawo wani scientist terms, ana ta wani literature, ana ta wani grammar, duka sofo na zaune tana kallo. Amma ranan da ake neman zaɓen mun nan, Fulani ya yi Fulanci, Asanti ya yi Asanti, Bahaushe ya yi Hausa, da an kare zaɓen shi su fara turanci.
Wayyo Allah.
Kaga reni ne, mugun reni ne. In suna campaign nan, they go down to earth, suna tuka tuwo. Ni wanda ya zo gidanmu, ya zo ya tuka tuwon gidanmu, ya bashi mamaki. Suna daka sakwara. Duba reni. Shekara 4 baka daka sakwara wo. She cikin wata guda, wata biyu, she ga je MP an doko shi ko wani president ko wane ne, she ga a yanka shi fato kuma yana daka muku sakwara. Wai a gan shi mai kankantar da kai. Ba ga Paul Kagame of Rwanda ba. Ai kullum yake yi. Ko bai jiran ma election, amma yana yi kullum. Reni suke, sun rena mu. Kowa ba mu aje ko NPP ko NDC, kowa sun rena mu. In ka gaya musu ma gaskiya, shikenan, wai an bar abuta da kai. Na banza. Dama mun damu da wani abutan ne.
Allahu Akbar.
In kana tare da mu baka ka faɗi gaskiya, in kana tare da mu baka, in ka faɗi nan magana ya wanga NPP ne, in ka faɗi nan NDC ne, in ka faɗi sha, to ina ma yake? Gidanku nike.
Allahu Akbar.
Gidanku nike.
Gaskiya kawai.
Gidanku wurin nike. Allah ce, "Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna." Qurayshawa da Ubangiji Allah zai musu gori. Duban ya Allah ya musu. Yace, "Li'ilafi Quraysh." Wani ya ce, "Li'ilafi." Li'ilafi. Ai, akwai li'ilafi.
Na'am.
Wani kuna cewa lilafi, shi mu ce bai, a duka kira'a ne. Wanga kira'a Abu Ja'far kenan. Lilafi. Akwai lilafi, kira'a ce.
Na'am.
Ba hamza ciki. Akwai kuma li'ilafi Quraysh. Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Wato abin ma lamun na maluma suka ce lita'ajjub.
Na'am.
Duk mamakin Qurayshawan ga. Allah ya amintar da su, suna shiga kasuwanci, suna zuwa inda suke zuwa, suna komowa. Su je shi cikin sanyi, su je su komo. Akwai cikin sanyi garin da suke zuwa, cikin lokacin zafi kuma akwai inda suke zuwa. Allah ya ce, "Wanga ni'iman da na muku ga, abin da nake so ne, falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'." Sannan ya ce me? "Wa amanahum min khawf."
Dalilin yasa Allah musu ga magana, sun san tashin hankalin da waɗansu ke ciki. Shi Allah ce to tukun da na amintar da kunnan ku bautata mini. Ya manan bautan? Ku gode mini.
Allahu Akbar.
Wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Da wata ya fito, da wata ya fito. Abdullahi Ibn Umar ke ba mu labari. Akwai hadisin da kuma Talha ibn Ubaidillah ya rawaito. Da wata ya fito, wata na fitowa, ka san wata na fitowa, kidaya zai fara kenan. Wani sabon, za mu shiga cikin wani sabon lokaci kenan.
Ina.
Domin kaga mun shiga cikin Rabiul Awwal ko? Mun kare ko mu zo Rabiul Thani, duka da wata ne. To da manzo Allah ya ga wata, shi manzo Allah ya ce Allahumma ahillahu alaina. Wani wuri manzo Allah ya ce Allahumma ahlilhu alaina. Domin wanga duka riwaya ne. Allahumma ahillahu alaina. Sai ce me? Bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Da manzo Allah ya ga wata za shiga wata, yanzu za mu shiga cikin wani lokaci daban kenan. Domin da zuwan watan nan za mu bar Rabi'ul Awwal mu je Rabi'ul Thani kenan. Me ke ciki ba mu sani ba. Shi manzo Allah ya ce to lokacin da za mu shiga cikin ga ahilhu alaina, ahillahu alaina, ahlilhu alaina, ay azhirhu wa atli'hu. Allah ka bar ya fito, ka bar ya bayyana, ka bar mu gan shi. Bil amni, da aminci da kwanciyar hankali. Ka sa watan da za mu shiga cikin ga Allah, ka sa mu shiga ciki da kan mu ga bala'i. Domin an iya October,
Na'am.
ba problem, November zan problem.
Na'am.
Ko kana?
Ina.
Coronavirus wani wata ya fara? Wanda suka sani, ai muna karatu, mu da yan Facebook duka ke karatu. Kai ka faɗi muna. Da Allah zan tambaye ku, lokacin da coronavirus, ai watan da ke bayan na corona nan, ai ba mu san mun shiga cikin sabon wata za mu samu problem ba ne.
Sam.
Ko ne? Shi yasa hikiman manzon Allah, addu'an manzon Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda mu duka muna wanga addu'an ga wani da ba mu ganin wanga bala'i. Amma ba mu san muhimmancin ba. Shi yasa wannan addu'an da manzon Allah ke cewa Allahumma ahillahu alaina bil amni wal aman. In dai mun tabbatar kowane wata manzon Allah na roƙon aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya kowane wata, so nawa yake yi? So 12. Bi ma'ana, kowane wata manzon Allah na roƙo, yana roƙon addu'a zaman lafiya. Duba in ya tashi da safe, ai wanga da kowane wata kenan.
Ina.
Wani ya ce wata wata, a ba wata wata wani, kowane safiya kuma yana yi Allahumma astur aurati, sannan ya ce wa amin rawati. Da safe duka da ya wayi gari, ce Allah kai ka san gaibi, abin da zai shiga cikin wanga rana ban sani ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ustur aurati, duk abin da zai zama kunya in an gani zai zama damuwa da rayuwana, Allah ka suturta ni. Domin dan adam ba abin da ke sa shi yayi dariya, ya kilkile da dariya, asiri wani ya tono, ya tono. Shi yasa Allah ni roƙonka nake yi, abin da dan adam zai gani ya mini dariya, Allah ka rufa mai asiri.
Amin.
Abin da za a gani in kasa fitowa waje, Allah ka rufa mai asiri.
Amin.
Sannan wa amin rawati, abin da zai firgitar da ni ya sa ni cikin tashin hankali, ya sa min tsoro, Allah ka amintar da ni, ka san amintu. Shi sa kowane rana he seeks for me security every blessed day. The one and only Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai irin gaba annabi kowane rana. Duba, ai ka san babu shakka dai asirin manzo Allah, ko da bai roki rufin asiri ba, Allah ya rufa. Shi yasa yayi ne don wa? Yayi ne don ni da kai. Mu ta roƙon Allah rufin asiri. Kowa na da abin da bai so a gani, kowa na da shi, na rantsi da Allah kowa na da shi. Kowa na da wani abin da yanzu haka ya buɗe bai so a gani. In an gani problem ne. Ah, ashe wani haka yake. Shi yasa manzo Allah shi ya ce da safe da ka tashi ka roki rufin asiri, Allah rufa maka asiri don makiyi. Inda don masu rufin asiri ne wanda ba ruwansu, da ba problem. Ko akwai wanda zai gani ya kan bai gani ba, wanda zai ji ya kan bai ji ba, wanda zai gani ya rufe ido, ya ji ya kama baki, ya ji ya rufe kunninsa, ya kan bai gani ba.
Ya roki Allah, Allah ya kiyaye ka. Akwai wanda shi ba zai gani ba ne, zai biyo ka ne, yana bibiyan ka yanzu. Yanzu haka ko wannan na muku bayanin ga in gari ya waye suna bibiyan rayuwar mutane. Akwai wanda suke ba da kuɗi don a kawo musu asiri. To Allah ya tsine wa rayuwanku albarka.
Amin.
Ya tona asirinku gabanin wanda kuke neman tona asirin sa na asirin sa ya tono. Ku duba duk wanda suke tona asirin mutane, ya Allah ya da su. Allah ya tujara su. Don manzo Allah ya ce duk wanda ya nemi asirin wani, to Allah ya tona asirin shi tun nan duniya har lahira. To Allah ya kare mu da wannan. Sannan wa amin rawati. Duba kasan Sham. Saba, Saba. Garin Bilkis kenan. Su da kasan Sham an ce alkaryu da ke tsakanin su 4000. Eh, Allah ya ce waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira. Eh, quran. Allah ya ce mun sanya tsakanin ita wannan alkaryar Saba zuwa da zuwa kasan Sham qura, akwai alkaryu zahira. Ma'anar zahiran na alkarya ne, wanga alkaryan tana kallon wanga alkaryan, wanga alkaryan tana kallon wanga alkaryan. Kun san dalilinsa? Dalilinsa shine in kaman ba nisa tsakanin alkaryu, tafiya na da sauƙi. Kun san ma'anar wannan? Ma'anar shi shine ka iya kai tafiya ma ba da ka riƙa abinci ba. Bi ma'ana kana barin Kumashi, Ejisu ka samu abinci. Kana barin Ejisu, akwai kauyen da ke gaba Konongo, ka samu abinci. To Allah ya ce wannan da na yin nan, ni Allah na yi wannan ne don ku samu kwanciyar hankali. Shi ya ce siru fiha layaliya wa ayyaman amin.
Allahu Akbar.
Duban ashe yadda Allah ya muna yanzu. Yanzu da kai tafiya, wa ke riƙa pure water?
Sam.
Wa ke sa abinci food flask? Wa ke sa shi? Allah ce ni na muku haka nan, ni na bari tsakanin ku. Duba daga nan ga in ka bar daga nan Ghana zaka je Nigeria, wa ke riƙa abinci? Saboda duk inda ka kai akwai wurin hutu, akwai ruwa, akwai abinci, akwai wurin kwana. Shi yasa ana tafiya, ana tafiya, shi Allah ce siru fiha layaliya, ku shiga a cikin su, ku yi tafiya kansu, layaliya, daruruwa, wa ayyaman, da ranaku, aminina, amintattu. Ni'matul amn wassalam. Baka san darajar shi ba, je ka tambayi mutanen Syria sun gaya maka, je ka tambayi mutanen Libya sun gaya maka, je ka tambayi mutanen Iraq sun baka labari, je ka tambayi mutanen Afghanistan. Mu zaunar da su yanzu mu musu tambaya, lokacin Saddam da yanzu wanne kuka zabi? Sun zabi lokacin Saddam. Na rantse da Allah, domin akallu shai zamanin Saddam in baka taba sarautar shi ba, you go and come back freely. Ba problem. Shi yasa ku bar mu yi zaɓen ga lafiya. Shi yasa kan wanga nake ganin cewa ya kamata government, Avram Moshe nan yana taba security Ghana. Domin wanda yake taba wannan majority, in ka duba muna da mutane sosai cikin Ghana. Shi yasa shugaban su da yake taba wannan ya iya ya tada security Ghana. Shi yasa ya kamata BNI su kama shi, ko national security su kama shi. Domin yanzu ka ce a freedom of speech ko?
Na'am.
Shi muka zo ana ta bugawa, ana ta bugawa, ana ta bugawa, shi tashi hankali ya zo. Kun san kuna batun freedom of speech kuma.
Sam.
Shi yasa abin da zai kawo tashi hankalin nan a murkushe shi. Domin mun fi ƙarfin mu mai bayanin auren manzon Allah. An yi abin da zai faru ya faru.
Allahu Akbar.
Kawai. Mu mun yi imani, wal mu'minu yu'minu bi zalik. Wanda za shi yana gyara kai don ubanka.
Allahu Akbar.
Ba wani gyara ciki. An daura auren shekara 6, aka yi shige da ita shekara nawa? 9, da umarnin Allah. Mu mun yi imani. Allah ya sa sakan yawan ga imani mu samu aljanna. Amma to, abin nan ya kamata a duba, a duba gidan wa? Gidan uban wa? Wa za mu yi ma bayani? Manzo Allah ya fi ƙarfin muna, an muna bayani mun gamsu. Mun gamsu. Abin da ya fi ƙarfin gama mun ji. Wallahi hatta Qurayshawan auren manzo Allah bai zama musu abin ban mamaki ba. Domin suna neman manzo Allah da wani aibi. Kullum suna neman manzo, suna bin manzo Allah, suna neman su same shi da aibi. Inda wannan auren nan, wannan zamanin nan aibi ne, da Abu Lahab ko su Umayya ko su Walid da su yi maganan shi. Amma wannan lokacin nan sun san normal ne.
Am.
Bari in gaya muku, halittan zamanin Annabi Adam ba shine halittan zamanin Annabi Salihu ba.
Sam.
Halitta da ake yin nan kowane zamunna, karni karni ana sake halittan, na zuwa kasa, yana zuwa kasa, yana zuwa kasa, yana zuwa kasa, yana zuwa kasa, Har ƙarshen tashin duniya, har ran da za ta tashi kiyama. Kana ji lokacin su manzo Allah yanda suke sai haka muke saye.
Sam.
Kana ji lokacin su Adawa, ba ana muna bayanin Adawa ba.
Ina.
Ya an ce wa yariya karaman su ko ta kwashe manya-manyan mutane, wani ma da za su yi wasu ma da za su yi exaggeration. Wata da ta kwashe mutanen da Annabi Musa ya aikan nan, da ta kwashe su ta daga mamanta ta sa su karkashi ta rufe.
Allahu Akbar.
Mun dai san Isra'iliyat ne. Allah ba mu lafiya. Siru fiha layali, sai Allah ce me? Wa ayyaman aminin. Manzo Allah ce man asbaha aminan fi sirbi ko kuma sarbi. Sirbihi tafsiru min tafasir, sarbihi tafsiru min tafasir.
Ina.
Mu'afan fi jasadi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu dunya. Rawahu Tirmizi wa Ibn Majah. Manzo Allah ce a gaya maka, kai da ke cewa an raba Asawase biyu an yi tashi hankali. Manzo Allah ce a gaya maka man asbaha amina, duk wanda ya wayi gari halinsa amina, amintacce cikin me? Fi sirbi, fi ahlihi wa iyali, da matanka da yaranka, da safe an tashi ba problem. Ko kuma fi sarbihi, fi baitihi wa maslaki, cikin gidanka da kai kawonka. Imana ka tashi da safe Asawase, ko kuma in ce daga nan ga ko ya sunan gonga mai juma kenan kun Albarka har zuwa a Pankrono har zuwa Tafo, kana tafiya kwanciyar hankali, haka kai Kejetia kwanciyar hankali, ba problem. Mu'afan fi jasadi, kana da lafiya. Inda hukutu yaumihi, kana da abin da zaka ci, ka samu wani bofrot ko ka samu wani kalawale ko ka samu wani dakuru da kifi ka ci. Allah ya ce, manzo Allah ya ce a gaya maka fa ka annama hizat lahu dunya, to kamar an doki kyautan duniya ne aka baka.
Allahu Akbar.
She ka zo saboda kujerar MP wani bai kawo maka wani abu cikin rayuwanka. Shi zai gyara gidan shi. Ai mun san da suka hau gidansu ya sake.
Sosai.
Ko karya nike?
Haka.
Ƴan wayansu sun je Turai suka taimaka ma gidajensu.
Da yawa.
Na ransa da Allah karya ne, kowa ya hau akwai abin da ya samu ciki. Ba kai ka ce muna wallahi ni ba komi, karya kake yi. Abin da ba komi ciki kake fara kai. To ka ji ko? To shi sa soyayyen siyasa ba laifi ba ne, amma tashin hankali da kashe wani don shi mugun aiki ne. Sai sa Allah kiyaye mu.
Amin.
Kuma abin nan wallahi ana ya fara shi kaman wasa na Najeriya EndSARS, within week Najeriya saki. Kuma wallahi ka gan sunan da an kama ka, ai an aka kama wasu a kulle, me yake faruwa? Sha gudu a barka. Mun fara dawon ga ba mu yadda wai so ba su yadda suna su yi wazi, har aka je wance aka kakashe muna mutane. Mu ma muka kiya, muka kai, ba mu yi rigima ba, muka kai court. Aka ki shari'a cikin wani lokacin wani gwamnati, ban son kawa ce na kawo siyasa, wani regime aka kiya, da wani regime suka zo muka kai kara, aka ce in dai wani ya taba wani dan Ghana ya taba dan Ghana, ba batun wani religion ba ne, ba batun komai, a kama wanda ya taba wani. Aka je wance aka ɗauke shi, aka wuce da shi Sunyani. Yan darikan da suke ta bayan shi aka abu suka gudu, da suka ga abin malam ana ta bashi caji, wanda suke cewa ba mu yadda duka suka gudu, ya saura shi kare. Aka jelin shi life in prison. Na suke wanda suka cewa mu yadda na suke fa'u sun gudu, kashe mutu cikin sarka. Sai muna kiran national security, muna kiran BNI, muna kiran duk security agencies nan. Duk wanda ya zo kan Facebook ko wani Facebook Live yayi wani batun tashi hankali, ku doki evidence against shi. Mun gane?
Ina.
A kai shi je ba da jawabai. Na ransa da Allah, batun zaman lafiya mu ya fi ƙarfin kujerar wani MP.
Sosai.
Kujerar MP nan in ba ya zaman lafiya ba, kujerar ba shi. Don kai kujerar MCE ko kujerar wani president ko vice president, in ba zaman lafiya akwai kujeru.
Sama.
Shi yasa we are for peace, no matter what the color of the party it yake. Ba ruwanmu da wani ko NPP ko mu dai zaman lafiya muke so. Zaman lafiya muke so. Duk wanda zai zo ya kawo wani batun tashin hankali, a kama sha kulle. Kai kuma an kama ka ba za ka je ka yi rigima ba ne, je ka haya lawyer ko ya zo ya belinka, ya so ku gamu court.
Ku je ku ta yi, mu kuma mu ci gaba da cin tuwon mu. Mai cin wake ta cin wake, masu karatu, masu wa'azi, kowa ya ci gaba da rayuwar shi.
Insha Allah.
Na gama ku da Allah, samarin Ahlus Sunna. Ka ku je kuna ga in ma kun fito ku ta rigima kan wani, a yi rigima kan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatin da zai landin ka zuwa gidan aljanna kenan. Shi yasa muna da karatu zuwa gaba, inna kafainakal mustahzi'in. Mun zo mu ga waɗanda suka ci mutuncin manzo Allah, suka masa izgili, ya za a kare. Mun gane karatun ko? Akwai wani yaro da yake son mu ma mu taimaka mai cikin gadare. Mun kare yanzu. Yana UCC. Dakin kwanan shi, mu muka biya mai. Mu muka biya, in na ce mu, Darul Hadis. Mu muka biya school fees sa ya je admission, mu muka kai shi university. Muna taimako, ana in ya zo muna ba da kuɗin abinci. To ya kuma komo lafiya, ya ce, "Malam, za mu koma school ba wurin kwana, wai she na biya 12 million." 12 million na za shi biya kuɗin dorm kenan ko hostel. Shi kwanta ciki. Yau malam dan ina zan fito bayan sallar isha, zan fito, shi na gaishe, na ce, "Malam Latif, ya kuma yake zuwa kullum?" Wa malam ya zo sallah da iri. To irin wanga aikin ga, aiki kenan da mu aikata, duniya za mu samu alkhairi. Ran da za a fi da ranmu mu gan shi, mun shiga ramin kabari mu gan shi, gobe kiyama inda sa'a a kankare muna zunubai mu samu gidan aljanna. Shi yasa na roƙon ku, na gama ku da Allah. Almajiri ne, almajiri ne, yana UCC, wurin kwanan shi 1200 Ghana cedis. Almajiri ne, yana UCC, wurin kwanansa 1000 nawa? 200 Ghana cedis. Wurin kwanansa 1200 Ghana cedis. Da mu samu mutum guda ko ya ce, "Allah, yaron ga na ɗauki nauyin wurin kwanansa, ni ma Allah ka rufa mai asiri." Ka ga mamakin yadda Allah zai tafiyar da kai. Ko kana da wani buƙata wurin Allah, ka ce, "Allah, yaron ga bai da baban da zai mai, bai da dangin da za su mai. Ni ne Allah ka bani, kuma zan bashi saboda kai Allah. Ni ma ina to Allah ka biya min buƙata na." Musamman yaro ƙarami ne, manya in kun taimaka mai, abin da Allah zai ma yaranku, abin kallo ne. Domin ka gyara na wani, insha Allah ya gyara naka. In ka ji tausayin na wani, shi kuma Allah ya ji tausayin naka. Shi yasa na gama ku da Allah, cikin wanga lokaci abin nan zo muku da shi kenan. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wanga yaron da ke UCC ga, na gama ku da Allah. Ni abin da nake so ma ba zallan ma wurin kwanan shi ba. Mu yi ƙoƙari kuma da mun biya wurin kwanansa, mu samu kuma kuɗin abinci mu bashi ya je yana karatun. Allah kurin ya san abin da zai zama gobe. Shi yasa Allah, yanda muke fama mu rufa mai asiri, mu ma Allah ka rufa mana asiri. Namban Darul Hadith shine 0244 792 769, 0244 792 769. Darul Hadith Mosque, Darul Hadith Mosque. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wallahu yaqbidu ويبسط وإليه ترجعون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Ko da wani aya bai ingiza ka kai taimako ba, wanga kurun ya isa. Domin Allah na gaya maka ranar fidda ranka, she ka ce a maka jinkiri, a baka wani lokaci kaɗan ka fidda kuɗi ka bayar fi sabilillah. Sha Allah ce ba mu maka jinkiri sam. Lokacin da muka baka kai wannan aikin nan ya wuce. Kuɗin da ma kake nema ka je ka taba ma yanzu ba naka ba ne, na wani ne. Muna roƙo Allah, Ghana Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا.
آمين.
وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا.
آمين.
واجعلهم هداة المهتدين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
وارفع درجته في العليين.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
آمين.
الذين شهدوا لك بالوحدانية.
آمين.
ولنبيك بالرسالة.
آمين.
وماتوا على ذلك.
آمين.
اللهم صل على محمد.
آمين.
اللهم صل على محمد.
آمين.
وآل محمد كما صليت على إبراهيم.
آمين.
وآل إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد.
آمين.
وآل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم.
آمين.
وآل إبراهيم.
آمين.
في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.